Ilafi da Falaki da Nasi. Kace karatun kwana 5 ne hannunka ko? A'a, to ya kamata ku dinga rigewa. Ayatul Kursiyu. Hasbunallahu ni'mal wakil bakwai ka kunna. Allah kai mana gafara. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Allah ka jiƙan magabatan mu. Allah ka yafe musu. Allah ka faranta mana. Waɗanda Allah yake wa gafara a wannan dare, Allah ya sa muna cikinsu. Allah ka yafe mana. Muna son mu yi kyakkyawar addu'a ta musamman ga marigayi Janar Sani Abacha. Allah ya masa gafara. Allah ya sada shi da rahama. Allah ke rahama cikin kabarin Janar Sani Abacha. Allah ya shafe laifukansa. Kuma muna murna matarsa ta yi bikin cikata shekara 75, dama shekarunmu ɗaya. To alhamdulillah, kuma ta yafe wa duk wanda take ganin ya zalunce ta. Dama haka rayuwa take. Wa ka yafe wa, ka yi afuwa ga wanda ya zalunce ka, ka ba wanda ya hana ka, ka sadar da zumuntar wanda ya yanke maka, kuma ka yi haƙuri ga wanda ya saba maka. To da haka a Maryam Janar Sani Abacha ta yi rawar gani. Dama kullum ina maimaitawa a wannan waje shekara da shekaru cewa mu ɗauki hali irin na Annabi Yusuf alaihi salam. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, yan uwa ne suka jefa shi a rijiya, suka nemi hallaka shi, Allah ya tsirar da shi. Kuma bayan ya fito suka sai da shi wai a matsayin bawa. Allah ya gama shi da ibtila'i, ya tafi Masar a matsayin bawa, aka sai da shi kuma a Masar. Ya fada hannun gidan Prime Minister. Prime Minister ya mai da shi kamar ɗa. Ya gamu da ibtila'in matarsa Zulaiha. Daga nan ya tafi kurkuku, ya samu shekaru da yawa, wajen 7 ko fiye. Dalilin mafarki da sarki ya yi, aka rasa wanda zai ba da amsa a mafarkin. Annabi Yusuf ya ba da amsa, ya fassara mafarki, ya fito. Ƙarshe da ya zama shugaban ƙasa. ‘Yan uwansa da suka yi masa wannan abu suka zo neman abinci don an yi fari. Allah mai iko, Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya gansu, ya gane su, ba su gane shi ba. Allah cikin ikonsa ya yi musu kyakkyawan masauki. Bayan kyakkyawan masaukin da ya masu, Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya tambaye su, ku nawa ne? Suka ce su 12 ne. Ina biyu? Ɗaya Yusuf ya hallaka, kura ta cinye shi, ɗaya Bunyamin yana gida. To idan kuna so in sake muku awo, in za ku dawo, ku dawo da Bunyamin. To ƙarshe dai suka gane Annabi Yusuf alaihi salam, suka gane shi, ya ce ni ne Yusuf, Allah ya mun baiwa. Wanda ya ji tsoron Allah ya yi haƙuri, Allah baya tozarta ladan masu yin haƙuri. Ƙarshe da iyayensa suka taso daga Kan'ana zuwa Masar, Annabi Yusuf ya yi wa Allah godiya, ya ce Allah na gode ma da ka fidda ni daga kurkuku, ka zo da dangi na daga ƙauye, bayan shaidan ya raba tsakanina da ‘yan uwana. Bai ce su ba, sai ce shaidan. To muna murna Hajiya Maryam Sani Abacha a wajen bikin cikata shekara 75.
Tana nuna cewa duk waɗanda suka yi mata wani abu ta bar Ubangiji ta yafe. To dukkanin wanda dama aka yi masa abu iyafe, to fa inna Allaha la yudhi'u ajra al muhsinina, Allah baya tozarta ladan masu yin aiki dan Allah. Wasabirina wasabirat wala man sabara wa gafara inna zalika min azam al umur. Allah ya mana gafara. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya ji kan Jiran Abacha, Allah ya gafarta masa, Allah ya kira ma kabarinsa, Allah ya sa aljanna makomarsa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah yana magana akan wannan littafi nasa mai albarka. Inna hadha alqur'ana, dahir tabbas wannan alqur'ani ya qusu ala bani Isra'ila akasana alladhi hum fihi yaktalifuna. Wato shi qur'ani bai rigima ba da littattafai magabata, domin saukakku ne daga Allah. Attaura, Zabura, Linjila, Sufi Ibrahim wa Musa. Ƙur'ani ya yadda ya yi magana a kansu, kuma su da suke ƙaryata ƙur'ani, to na littattafai suna nuna yadda Annabi Musa, yadda Alƙur'ani mai girma, annabawa da suka gabata duk sun yi magana akan zuwan Annabi Muhammad. Wani annabi zai zo bayana, sunansa Ahmadu. In ya zo ya ce addinin nan ba daidai ba ne, lokacinsa ya wuce, ku saki wannan, ku saki nawa, ku kama nasa. To wannan ne hikima. Su bani Isra'ila suna gaba da hasada ga Annabi Muhammadu, saboda mafi yawan annabawa na banu Isra'ila ne, a cikin dangin Yahudawa suke. Sai Allah ya kawo balarabe, balaraban a wani gari wai shi Makka, Makkan da ko gine-gine babu, babu tsaron yadda ya kamata. Allah da ikonsa waje ne wanda ba kowa, amma addu'ar Annabi Ibrahimu alaihi salamu, lokacin da Annabi Ibrahim ya ɗauko matarsa a Hajara ya taho da ita nan wajen, ya zo ya ajiye ta, ya kafa mata tanti. Kusan mutan da da gidajensu suke yawo, mutum zai ɗora tanti na fata, kiraza da makamantan wannan. Mutumin da zai kafa waɗannan abubuwa, idan ya kafa shi ne gidansa, a ciki zai bacci, in ya gama ya ɗora gidansa akan raƙumi kuma ya gaba. Duk inda ya je yana da masauki, masaukinsa tentinsa. Annabi Ibrahim alaihi salam ya zo ya ajiye a sai da Hajara a nan inda ɗakin Allah yake a yanzu, Ka'aba. Ya je mata guziri, ruwa da gari da abin da ya kamata. Ya juya zai tafi, ta ce masa, "Ibrahimu, a nan za ka bar mu?" Ya ce, "A nan zan bar ku." "Allah ne ya ce ka bar mu a nan?" Ya ce, "Allah ne ya ce bar ku a nan." Ta ce, "To Allah ba zai wulaƙanta mu ba, Saboda haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya tafi. To juyawa da zai yi, ya ce, Allah, na ajiye zuri'a dangi na a wajen ɗakinka mai albarka inda babu kowa. Allah, ka juyo da fuskokin mutane wannan gurin, ka arzuta su da 'ya'yan itatuwa, kai musu kaza. Annabi Ibrahim ya yi addu'a, ya juya ya tafi. To a bala wato manzala ina da cikin 'ya'yan Annabi Ismail. To Yahudawa suna baƙin ciki, yaya za a yi annabta ta bar Yahudawa ta zo kan Balarabe, Balaraban ma maraya, wanda su suna ganin maraya ne, Allah ya yi wa mahaifinsa wafati. To shi ne da Allah ke cewa inna hadhal qur'ana, kuma qur'ani ya zama ga su da iya waƙa Larabawa, ga fasaha, ga iya waƙa, ga juriya, amma larabcin qur'ani ya gagare su. To shi ne Allah ce inna hadhal qur'ana yaqussu ala bani Isra'ila, yana ba da labari ga bani Isra'ila abubuwan da suke yin saɓani na daga lamarin addini. Na'am.
وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين.
Shi ƙur'ani kamar da nan na faɗa, suna ganin a kamar lokacin Attaura, ai da ƙur'anin ya zo da Attaura da Linjila da Zabura, sai suka nitse cikin Alƙur'ani. Tabarakan lazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Sarki ya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya saukar da Alƙur'ani ga bawansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To Ƙur'ani ya hada Attaura, ya hada Linjila, ya hada Zabura da Sufi Ibrahim wa Musa, duk ya hada su gaba ɗaya, sun nutse gaba ɗaya. To kan Qur'ani min azumi dalail, Qur'ani yana daga cikin mafi girman bayani bisa gasganta Annabi Muhammad da abin da ya zo da shi. Wa innahu lahudan, shi Alqur'ani shiriya ne, wa rahmatun, kuma jin kai ne, amma gawa lil mu'minina, ga wanda suke imani da Allah. In ka yi imani da Allah, to Alƙur'ani ya zai zame maka haske, ya wanke ma ƙwaƙwalwarka daga duhu ta dawo haske, ya gyara ma zuciya. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Yadda gari zai waye, ka ɗau aswaki ka goge bakinka, ka goge, ka goge, ka ɗau burushi da mai ka sa, ka goge, ka goge, ka goge, ba wari ba komai sai tsafta. To ƙur'ani kana karanta shi sai ka zama tas, ka zama mai tsafta, babu ƙazanta a jikinka. Na'am.
إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم.
Inna rabbaka yaqdi bainahum bi hukmi. Haƙiƙa Ubangijinka tabaraka wa ta'ala shine wanda zai hukunci bainahum, tsakanin halitta, bi hukumihi, da hukuncinsa. Wa huwa al-azizul hakim. Allah tabaraka wa ta'ala shine mabuwayi gwani cikin aikinsa, alim, Allah mafi sanin komai. Ba kai kai abu Allah ya sani ba, a'a, shine mafi sanin komai. To kai mai sauraro, ana so a kirawo ka, a ja hankalinka. Shi fa dogaro ga Allah shine dogaro na haƙiƙa. Dogaro ga wani fa zai goce, ko ba daɗe ko ba jima sai ya gaji. An ce wani bawan Allah yana ma wani kyauta, kullum ya zo yana ba shi kyauta, sai ce tsaya, daga yau in na zo ka ɗebi ƙasa ka ban. Sai ce ban gane ba. Ƙasa? Ya ce ƙasa, ƙasa wanda ya ce sai ɗebo.
Sai ba ya ce na gode, sai ya gaba. Satin da yake zuwa ya sake zuwa ya ɗebo ƙasa ya bashi. Ana nan wata ran da ya zo ya ce ga na zo, ya ce ina zuwa. Can ga na zo, ya ce ina zuwa. Ya kuma ce sai ce mana ɗebi mun da kanka ka tafi. To ƙasa fa kenan kawai ga ta a hanya ta Allah ce. Ice to yanzu ƙasa ga sha ka gaji, da wani abin ka kake ban da ta mun bata. To Allah kullum baka yake. Yanzu ƙiftawa ido da kake yi, za ka iya ɗaukar carbi ka dinga ƙirga ƙiftawa ka yau? Za ka iya? Ba ka iya ba. Za ka iya ƙirga numfashinka? Ba za ka iya ba. Kai ko mai tallan rogo, ko mai tallan turmi, ko mai tallan aswaki, ko mai tallan zare da allura da zaren carbi, yadda yake tafiya a kafa bai san iya kilo ɗin da yake yawo ba, balle arzikinsa. To Allah Tabaraka wa ta'ala yadda ya halicci bayi ya wannan yanzu ne muke neman tawakkalin mu ya zama na wasa. Wai yanzu gaba ɗaya an zuge duniya a cikin wata 2 ko kusan wata 3 ana yaƙi da Rasha da Ukraine. Wai ana cewa wai su suke ba mafi yawan duniya alkama, wai mutane za su shiga yunwa. Suna son su ɗauke ma hankali daga Alƙur'ani. Wa min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Ko ba aya bace? Don Allah, tun da kake cin tuwo, kake cin alkubus da fankaso, don Allah ka san ma akwai wata ƙasa Rasha? Ka san akwai wata ƙasa Ukraine? A'a, wani ma bai san a alkama ake yi ba. Yaya za ka bar Allah ka kama wata ƙasa? Annabi yana cewa sallallahu alaihi wasallam a hadisinsa mai albarka, tun kana cikin mahaifiyarka Allah zai tambayi mala'ika, Ubangiji namiji ko mace? Ya ce namiji ne ko mace ce. Me za a rubuta? Allah ce arzikinsa, ajalinsa, ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. Ƙarshen kurɓin ruwanka da za ka sha, duk inda ka tafi a duniya, duka inda za ka, sai ka zo ka sha wannan ruwan sannan ka mutu. Kuma yadda ajalinka yake binka, ko ina za ku haɗu ka mutu yanzu, to arzikinka ma ya fi binka. Domin shi arzikinka kullum binka yake, shi ku ajali rana ɗaya. Ina faɗa nan, na taɓa gaya muku mun je Edo gasar karatun Alƙur'ani. To sai mutanen Delta sai suka gayyaci, suka zo suka ce don Allah suna roƙon alfarma a je a yi masu wa'azi. To gashi mun zo da yawa kuma da almajirai da yawa, za mu je can Delta mai musu wa'azi a Auci ne. Shikenan suka zo suka tambaya, kowa sai ya noke, don mun yi ta gamuwa da yan fushi a hanya. Lokacin ma irin wani kidnapping din bai yawa ba. Sai na ce da abokin tafiya ta, za ka bi ni? Sai ce ina? Na ce can. Ya shiru. Na ce can gina nan ma mutuwa za ta kama ka, ka zo mu tafi. Sai ce mu tafi. Sai na buga mota. Muna zuwa dab da lokacin da za a yi wa'azi, muka yi wa'azi, muka yi wa'azi, muka ce to ba za mu kwana ba saboda gobe ne za mu koma Kano in Allah yadda. Suka haɗa mana kayan abinci a cikin mota, muka kamo hanya muka taho. To a cikin hanyar ina so ne in gaya muku wani ƙudurar Allah. A cikin naman da suka bamu, na ci wani nama sai makale mu, ba tsinkin da zan saka ci. Sai da na zo Auci, na je masauki, zan yi wanka, je wajen taro, sai na kurkure bakina, sai na cire naman, sai na jefar da shi a gefen abin wanka. Da na dawo sai na samu kiyashi duk ya kewaye na ci.
Sai na tsaya na ce Allah, Allah hakimu, na yi na yi ya fita ya ƙiya. Ashe wannan makalallen naman sai na zo na ba waɗanda arzikinsu yake jikin naman sai sun ci, su ne kiyashi. To kullum idan ka dogara ga Allah, kai tawakkali ga Allah, to Allah ya ishe ka. Kuma Allah yana son kyakkyawar zuciya, Allah yana son kyakkyawan niyya. Allah ka nuna masa Allah kai fa nawa ne, Allah zai ce maka ni ma naka ne, faɗa abin da kake so in yi maka. Shi yasa ai mai karatun Fatihatul Kitabi, wani in baka san fassarar Fatiha ba, baka san me kake cewa Allah ba, baka san kuma abin da Allah yake gaya ma ba. Fatihatul Kitabi, ka san abin da kake gaya wa Allah, kuma ka san abin da Allah yake gaya ma. Tafi zaure da kuma makaranta zaure, kana ana cewa jama'a Ayatul Kursiyu, ka san wannan dunkulallen sunan wanda ba inda baya nan, Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum. Babbar magana, kirari, duk sunansa ne gaba ɗaya cikinta. Shi Allah ake wa kirari. In baka san fasara ba, don Allah nemi Qur'ani ko translation na Hausa ka san fasara Fatiha da Ayatul Kursi, ba za ka sake dogaro ga wani ba, sai dai ya zame maka tsani, amma ba shi zai maka ba. To gashi nan Allah yana so mu dogara gare shi. Mai ya ce?
فتوكل على الله إنك على الحق المبين.
Mubin. Fatawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. Ai kun ga na gaya muku yanzu da muka yi addu'a, muka yi wajen Sani Abacha addu'a, na ce matar ta dogara ga Allah, ta ce duk ta yafe ma waɗanda suka yi, ai akwai wanda suka yi mata, wanda suka yi butulci lokacin da Abacha yake da rai. Ai da yawa akwai wanda suka ɗauke shi waliyi, sufi, kuɗubi. In ma an aike mu mu gaishe shi, in mun manta ban faɗa ba, har mutum fushi yake yi. Yau aka waye gari, ai farkon da aka fara ce masa ya saci kuɗi, ni na fara faɗa a nan wajen, na ce to Allah ya sa in an karɓo kuɗin da aka ce Abacha ya sata, Allah ya sa kada ya faɗa hannun ɓarayi. Kuma aka ce ka saci kuɗi ka kai waje. Shin ko da ki ni ba ɗan siyasa ba ne, ni ɗan uwa ne, ɗan unguwan nan ne, a nan aka haife Abacha. Wannan makarantar kuma tasa ce. Da ina da rai duk da ya yi ritaya da ka gan shi a nan. Sauran ai kaga suna zuwa. Amma ka kirawo mutum don ba shi da rai ɓarawo. A jiya wali, a shekaran jiya ƙudubi, jiya gausu, yau ɓarawo. Ina gwamnan banki? Shin kuɗin nan a aljihu har ma wai cewa ke yi kuɗin da Abacha ya kwasa da za a raba wa duk ɗan Najeriya sai ya samu miliyan 10. La ilaha illallah. To yau an ci bashi ya fi so 10. Kuma Abacha da ba mutumin kirki ba ne, Buhari da aka mai da shi bawan Allah mutumin kirki ba zai yi aikin PTF da Abacha ba. To duk mun kare mutane, mun zira musu ido, mun bar su da Allah suna masa dan ba shi da rai. Da ina da rai, kai in ka kalli Abacha, kai in ka kalle shi, shi sa in zai yi magana ta minti 5, duk duniya hankalin sa shi ke mai zai ce. Ba tsoro, ga juriya, ga zurfin ciki, ga fulatanci, ga barbarci, kuma ga haƙuri. Ya riga ya tafi, amma alheri na binsa, alheri yana binsa. Ban ce ba zai rashin kirki ba, a'a zai, dan adam ne. Ban ce ba zai son zuciya ba, ban ce ba zai saɓo ba, zai yi, amma an ɗauke man nauyi da yawa.
Waɗanda suka yi masa abin da suka yi mar sun ɗauke masa nauyi. Kuma duk ɗan Najeriya tsammani yake abin da aka ce Abacha ya ɗiba. To mutumin nan bai taɓa zuwa wannan ƙasar da aka ce ya kai kuɗi wurin ba, baya yawo, amma aka ce ya ɗiba. Wani irin katon aljihu ne da shi ne? Ɗan uwa musulmi, ina gwamnan banki na wannan lokacin? Ina ministan kuɗi na wannan lokacin? Ina ministan budget da kaza da kaza? Shin shi kaɗai ya ɗau kuɗin nan ya hau jirgin sama ya je ya kai ce kwaje mu? To kuma ni a fahimta ta ta wa'azi ɗan fage, wanda ya ajiye kuɗin ɓarawo yake amfani da kuɗin ɓarawo, in haka ne shi kuma me? A'a, sai kun faɗa mu, uban ɓarayi ko ɓarawo? Kai kace an sato kuɗi an kawo ma, ka ajiye kuma kana ɗiba kana amfani da su, to kai kuma menene? Dan dai ba shi da rai. Wayyo ɗan kurma, habba, ka yi abin ka kaf ka gama yana jinka. Lokacin da ɗauki action baka sani ba, ka zauna kana taɗi kana taɗi, in ya san abin gaske ne kafin ka je gida ya zartar. Sai ka ce ta kama jiya muke taɗin nan a wajen ka yi ji. Allah ke mana sutura don albarka annabi. Allah gafarta masa. A yi haƙuri ‘yan uwa musulmi, fa tawakkal ala Allah, a dogara ga Allah. Innaka alal haqqil mubin, kana kan tafarki madaidaici. Lannan ba ina gaya muku ba, na ce muku Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kai mu wajen Yar'adua ko? Amma ban ƙarasa muku ba sai na manta. Mu 17 ya kai mu wajen Yar'adua, Allah ya ji kansa ya masa gafara. Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara Yar'adua. Ya ce Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kaka malamai, ga Ƙaribullah, ga Ƙoƙi, ga Profesa Hafizu, ga wane ne, ga Ƙala Rawi, ga su wane ne, ga Usman Usman Makurari, ga Halifa Ƙaribullah, ga Halifa Ismaila Zangon Bare Bari, ga wa duk. Yace kai kamun na ji daɗi, Allah ya saka mana alheri. Da Allah malamai duk wata uku ku dinga kamun ziyara kuna min nasiha. Ashe ban kwana muke da shi, ya kusa mutuwa. Mun dawo gida, mun dawo gida, kawai sai aka yi kiran mu, sai aka ce Yar'adua ya biya mana kuɗin fom na filayen Abuja mu 17. Muka zo muka cike. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kawo mana, ya ce shugaban ƙasa ne ya ba ku dukkaninku gaba ɗaya, ba ku fili ɗaiɗai a Abuja. Muka cike fam aka maida. Allah da iko ya rasu. Bayan ya rasu, wanda ya gaje shi sai ce abin nan da Yar'adua ya ba mutane malaman na Kano, kowa ya zo ya karɓa. Duk Rabi'u Musa Kwankwaso ya karɓo ya kawo mana. Muka je muka karɓa, kowa ya cike. In ka ji kuɗin miliyoyin filayen za ka yi mamaki. Amma a ciki na ji wani ya shiga rediyo yana dan ƙaramar zagi na cewa ko 20,000 bai taɓa bashi ba. To dan ka zo ma ka zagi Abacha ba shi kenan sai ƙyale ka. Nan wani yaro, wani yaro da ya zo daga can wani gari ma ba ma Najeriya ba, yake cewa shi da Abacha ma ya mutu sai da ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. Wataƙila kun taɓa ji a BBC. Lokacin abin na zafi muka ce ƙyale su. Gishirin Andirin Libasol ne. Ka san da ka zuba shi sai ya dan an jima sai ya ƙasa. Wallahi gaba ɗaya mu dukkaninmu sai da Yar'adua ya ba mu filaye a arzikin Rabi'u Musa Kwankwaso. Amma daga ciki wasu ke zagi suna cewa ko 20,000 a lokacin ma takardar miliyan nawa za ka sai da ita, ba ma filin ba. Ce ku yi haƙuri, dama lokacin da mutum baya nan, ko ya mutu ko ya bar ofis ko aka sallame shi, to kuma sai abin da hali yayi. Kowa kuma zai ɗebo masifarsa ya waɗa ba. To fa tawakkal ala Allah, dogara ga Allah, innaka alal haqqil mubin. Da an yi wata siyasa yanzu mai zanen barbarci can zan koma.
Eh, da dai da wata siyasa mai zanen bare bare, to sai in tuna Abacha, sai in koma cikinta, ni ma in je in hau in dinga cewa in kun zaɓe ni zan gyara filin yan bahet. A to ina zan gyara? Ta Allah ya albarka. Na'am.
إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين.
Mudbirin. Innaka la tusmi'ul mauta. Shi Qur'ani matacce, in kana kiran matacce, ka je bakin makabarta yanzu misali, ko wani ya mutanen a ce a zo a yi karatu, to me zai ji? Lokacinsa ya wuce. A nan gurin akwai wani bebe da muke tare da shi kullum, da shi muke karatu a nan. Allah kaɗai ya san abin da yake sa mar a zuciyarsa. Ga shi nan a gefe yana zaune, eh, kurma ne, ba ji, bebe ne ma gaba ɗaya. Ga shi nan a zaune a nan, ga shi, kun shi ba ya jin komai, amma kullum da shi yake karatun a tashi. Ga yana dariya ma, wallahi ba ya jin komai, kar ku kalle shi, ba ya jin, amma Allah ya fi kowa sanin me yake jiyar da shi. Ba taɓa yin karatun nan babu shi ba. A yi addu'a a tashi, Allah ne ya san abin da yake ji, malaminsa Allah. To Allah ya ce ba za ka ji yadda matacce ba. To amma annabi ya ji yadda matattu wata ran da aka yi yaƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa duk aka zuba kafirai cikin wata rijiya. Ya je ya tsaya ya ce, wane wane, kun samu abin da Allah ya muku alkawari na azaba? Wane, Allah ya yi mana alkawarin nasara ya bamu, Allah ya yi muku alkawarin azaba ya azabtar da ku, kun samu alkawarin? Sai da na Umar ya ce, ya Rasulullahi, ya kake magana da matattu? Annabi ya ce ba ku fi su ji ba, suna ji, ba ku fi su ji ba. In an binne matacce lokacin da aka ko a nan garu ana miƙewa wajen juyawa, motsin takalma matacce yana ji, motsin takalma matacce yana ji, balle kuma ana gaisuwa, wane Allah ya ji kansa, Allah ya magafara, Allah ya makaza, yana ji. In ya san muryarka ko ɗansa ne ko amininsa yana ji, amma amsa babu ila yawmil qiyamati. To saboda haka waɗanda suka yi ƙememe, annabi ya musu wa'azi, ya kira su zuwa ga Allah, ya musu wa'azi, ya kira su zuwa ga Allah, sun ƙi. Allah ya ce, Muhammadu, innaka la tusmul mauta, ba za ka ji yadda matacce ba, wala tusmi'u summa, ba kuma za ka ji yadda bebe ba, wancan matacce wannan bebe, idza wallu mudbirina, in sun juya baya ba su ba da gaskiya ba. Saboda haka da matacce da bebe duk tafiya su ɗaya. To su waye in sun ji ƙur'anin za su yadda? In tusmiya ko akwai?
وما
To mu je wannan.
وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم.
Latihim, na'am.
إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Muslimun. To nan sai Allah ya sa abu guda uku, ya kirawo wanda baya jin ƙur'ani matacce, bebe, sai Allah ya ƙara kiransa kuma makaho. Banda Allah wa zai wannan? Duk wanda baya sallama ƙur'ani, matacce, bebe, makaho, da nassin ƙur'ani, innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'u summa du'a idza wallu mudbirin, ko? Sai ce wa ma anta bihadi umi, ko? Allah ya ce kai ba za ka shirye da makaho ba, An dalalati. Makaho ne yana tafiya, sai kana ce makaho, in ka je daidai bishiyar nan kai kudu, in ka je inda gidan nan yake kai arewa. To bai sani ba, ya san wata bishiya. To haka in kana karanta Qur'ani wajen wanda bai yarda da Qur'ani ba, kamar kana neman ka shirya da makaho, ka ce masa waje kaza baki baki, waje kaza kore, waje kaza rawaya, ina zai gane? To kana kiran kuma matacce, kana kiran kuma bebe. To Allah ya ce in tusmi'u, ba kowa zai ji Qur'ani ba ka faɗa ya ji, illa man yumin bi ayatina, sai wanda ya imani ga ayoyinmu, fahum muslimun. Wanda ya imani da Allah, ya ba da gaskiya da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to waɗannan su ne waɗanda suka miƙa wuya, suka ba da gaskiya da Allah. To duniya tafiya take jama'a, amma tana dosar ƙarewa. Kar ka yi mamaki ta yi bindiga. In ta yi bindigan nan babu wanda zai saura. Kana so ba ka so ko ba komai, ba dai kana sha'awar rayuwa ba, to a ce an baka 100. To shekara 100, kai dai ka san ka fi ƙarfin ka yi amarya a shekara 100. Wace amarya za a kawo ma shekara 100? Wani tantakwashi za a kawo maka daga mayanka ka tauna? Sai dai ka koma cin dambun nama ka tsotsa. Goron ma da kake shi, shi ma a goga ma a jikin gwangwani, shi ma ka hambuɗa kamar dambun nama. Allahu akbar. A hula ma kasko da garwashin wuta maganin ɗumi. A ajiye ma kara a gefe kana koran jikokinka. Lokaci ya yi. Da fa kai ne mai hawa motar nan, kai ne mai hawa jirgin saman nan, kai ne mai sharawa a guje, kai ne gwanin kaza, kai ne gwanin kaza. Yau babu. Da za a ƙyale kama da zamani, ba mutuwa ba, zamani ma ya ishe ka. A barka da zamani, zamani ya ishe ka. To shi sa Allah yake cewa ba kowa za in tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina. In ka kirawo Allah, Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, a'a, duk wanda kaga zai ji sai wanda ya imani da ayoyin Allah. Fahum muslimuna, su ne waɗanda suka sallama wa Allah, suka miƙa wuya. To kaga kafiri ba zai miƙa wuya ba, ya zama matacce. Kafiri ba zai miƙa wuya ba, ya zama bebe. Kafiri ba zai miƙa wuya ba, ya zama makaho. Ga idan amma ba na gani ba ne, ga kunnen amma ba na ji ba ne, ga numfashin yana yi amma matacce ne. Allah kiyaye mu. Na'am.
وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض، أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون.
Yuqinun. An yi ta maganar annabawa da manzanni a baya. Nan Allah ne tabaraka wa ta'ala yake gaya wa halittarsa gaba ɗaya ta harshen Annabi Muhammad. Tafiya tana tafiya, wai za wa ƙal ƙaulu alaihim, idan mutane gari ya waye suka bar horo da aiki mai kyau, suka bar hani ga mummunan aiki, suka yi wa Allah fito na fito da saɓo, suka yi wa Allah fito na fito da saɓo ba kunya, ba sa jin kunyar saɓa wa Allah. An daina ɓoyewa, saɓa wa Allah ya zama ado. Ba sa horo da alkhairi, ba sa horo ga, ba sa hani ga sharri.
To Allah ya ce idan wannan lokaci ya zo, a kharajna lahum dabbatan, sai mu fito musu da wata dabba min al-ardi, daga cikin ƙasa, tukallimuhum, ta dinga magana da su. Nan a Makka kusa da dutsen Safa, dutsen zai kece, taguwa ta fito, ko ina sai ta shiga duniya. A lokacin za ga wani bara sallah ya je ya tada sallah, za ta biyo ka har masallaci, ce au, yau kuma sallah za ka yi, dan wuta ne kai. Wancan kuma yana kasuwa, dan aljanna ne kai. Za ta sa maka alama kai dan wuta, za ta sa ma wannan alama fari tas, dan aljanna. Alƙiyama ba za ta tsaya ba sai dan wuta da dan aljanna sun yi ciniki a kasuwa. Dan aljanna nawa? Ya ce dan wuta kaza. An fa gama, an gama. Gashi na sun Qur'ani, da ba za ta fito. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran ya fito ya samu sahabbansa suna tadi, suna cewa oh, ana cewa ƙarshen zamani kaza kaza. Annabi ya ce haka yake, rana za ta bullo daga yamma, bullo da take daga gabas nan. Wata rana gari zai waye, ka duba agogo ce ah, lafiya rana bata bullo ba. Ka sake kwanciya ka yi bacci, bata bullo ba. Ka komo ka duba agogo, a'a, me ke faruwa? To ranar ma in ta nemi izini a bata izinin ta fito, ba za a bata ba. Sai Allah ya ce ki bullo daga yamma. A wannan lokaci la yanfa'u nafsun imanuha, ko ka ce la ilaha illallah ko kar ka ce, ƙofar tuba ma an rufe. Sai ta bullo daga yamma. Kuma dama kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa abubuwa da za su bayyana idan wannan lokacin ya zo, wata wuta za ta taso ta koro mutane daga Adan zuwa Siriya ne, wanda ake ganin ne wajejen tashin alƙiyama. Alƙiyama ta kawo kai, wani hayaƙi zai doso jama'a. Da abubuwa ne da yawa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanin bayyana su. Amma ba lokacin na maimaita mana fa, horo da aikin alkhairi babu shi, hani ga mummunan aiki babu shi, duk mutane sun koma jahiliya irin da. Wai za wa qala qawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinuna. Hakika mutane ba su yi imani da ayoyinmu ba, amma suwa kafirai, amma muminai sun yi imani da Allah da Muhammad Rasulullahi. Kuma an ce lokacin bullo wata ko da safe ne, dabba ce daga cikin dabbobin Allah. Wasu na cewa na kata Salihu ce, taguwar nan ta Annabi Salihu wadda ta haihu suka kashe uwar, yar ta gudu ta fada dutse, nan gaba za ta fito. Wallahu alam. Na'am.
ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون.
Na'un akwai hadisi da Imam al-Hakim ya ruwaito, hadisin Sufyan dan A'amash daga Haithama daga Abdullahi dan Amr bin al-As, ya ce ya ti ala nasu zamanun, wani zamani zai zo ga mutane, ya ji tami'una fil masajidi, za su taru a masallaci, su cika masallaci, laisa fihim muminin, ba mumini a cikinsu. Ga sa masallaci musulmi ne kawai, amma ba su da imani. To Abu Shu'aibu, Allah ya kara mar yadda, ya ce daga Fadil ɗan Iyadin daga Amash, ita ya ti alan nasu zamanin ya hujjuna wa yusalluna wa yasumuna wa ma fihim mu'minun. Mutane za su yi sallah, su je hajji, su yi azumi, amma babu mumini a cikinsu. To Imam Dailami cikin hadisi na ɗan Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ci alan nasi zamanin yusalli fil masjid minhum alfu rajulin aw ziyadatan, mutane 1000 za su yi sallah a masallaci, la yakunu fihim mu'minun, babu mumini a cikinsu. To, Imam Tabarani da Abu Nu'aym a cikin Hilya ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a hadisin nan da muka ambata, yuzini muwazzanu, mai kiran sallah zai kira sallah, wa yuqimu salata, a tsaye da sallah, wa yuqimu salata qaumun, mutane su tada sallah, wa ma hum bi mu'minina, ba mu'mini ba ne. Duk la ilaha illallah da suke faɗi ƙarya suke yi. Imam Hakim ya ruwaito cikin wani hadisi na Abdullahi dan Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sayati alan nasu zamanu, zamani na zuwa wa mutane, ma ya baka min alqur'ani illa rasumuhu, babu abin da zai wanzu daga alqur'ani sai rubutun. Amma wai ai aiki da ƙur'anin, a'a, ƙur'anin ƙur'ani a'a, sai dai rubutu, sai dai a ɗauka a karanta. Wala min al-islami illa ismuhu, haka nan musulunci sai dai suna, amma duk ɗabi'a ta arna. An gane da yan uwa musulmi? Wala min al-islami illa ismuhu, suna cewa su musulmi ne amma sun fi kafiri nisa da ƙur'anin, don shi kafiri bai yadda ba. Kai kuwa kana karantawa amma ƙarya kake yi. Masajiduhum amiratun wa hiya kharabun min al-huda, masallatan su kyawawa amma masallatan rusassu ne ga barin shiriyar Allah. A masallacin nan ake haɗuwa a zagi mutane, a yi da mutane, a yi abubuwan da ba su dace ba. Annabi ya ce fuqaha zalika zamanu sharru fuqaha ko sharru fuqaha'in, malaman wannan zamani su ne mafi sharrin halittar Allah. Malaman wannan zamanin su ne mafi sharrin halitta tasa zillin sama'i, ƙarƙashin inuwar sama. Minhum kharajatil fitnatu wa ilaihim ta'udu. Duk fitinar duniya daga malaman wannan zamanin take fitowa kuma kansu za ta koma. To, ‘yan uwa musulmi, ta'adin malami guda ɗaya idan ya bar Allah, in malami ɗaya ya bar Allah, ta'adin da zai wa musulunci, idan ka saki kuraye masu jin yunwa a garken awaki, kuraye ba kura ɗaya biyu uku, a'a, kuraye a garken awaki masu jin yunwa sun daɗe ba su ci abinci ba, ka sake su a garken awaki, ta'adin da malami zai yi a cikin al'umma, waɗannan kurayen ba za su yi ta'adin a cikin awaki ba. Zai juya mai ce ƙala Rasulullahi, zai juya mai ce ƙala Allah, amma ƙarya yake. To, ya za mu yi yanwa? Na yi dai an yi magana fi zama alƙawar alaihim ko a kharajina lakum dabbatin. Ya za mu yi na ce sai istighfari ko kuwa na sai mu yau ta istighfari kawai tsakaninmu da Allah, mu ce Allah mun tuba, Allah ka yafe mana saboda albarka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu ta istighfari, mu ta tuba, mu ta tuba, mu ta tuba, Allah ka yafe mana. Na'am.
ويوم نحشر من ويوم نحشر من كل أمة.
Na'am. Karanta mu.
ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون.
Ba su labarin ranar da muke tara dukkanin al'umma. Wa yawma nahshuru min kulli ummatin fawjan mimman yukadhibu bi ayatina fahum yuzaquna. Ranar alkiyama kenan. Ka mutu kana kabari ko kuma daga nan duniya kwananka ya ƙare. Ai kwanukan sun ƙare da yawa. Wace makabarta ce ba mutane? Ka taɓa wucewa ka ji murya? Ka taɓa wucewa ka kira wani ansa? Ka taɓa wucewa ka shiga wani ya kirawo ka? To kai ma za ka zama. In lokacin ka ya ƙare, kwanan ka ya ƙare, ko ka shirya ko baka shirya ba, za ka mutu. In numfashinka na ƙarshe ya ɗauke, shikenan, sai gangar jiki kuma a zuwa ɗauka a yi mata wanka, sama da kafani kuma a kai ka. Babu matsayin mukaminka. Allah ga wani, ga dakta wani, ga profesa wani, ga sarki wani, a'a, ga bawanka, ɗan baiwarka, ɗan bawanka, ya shaida ba abin bautawa da gaskiya sai kai, ya yi da Annabi Muhammadu. Allah, in na kirki ne, Allah ƙaramar, in ba na kirki ba ne, Allah, mun tare muna neman ceto. Allahu akbar. Jiya ko yana fankama yana ta sai shi ne wani, shi ne wani, shi ne wani. Yau gashi an zo ana roƙon Allah ya karɓe shi, ya zama kaya. Saka a kabarin nan. Idan kirki ne dama kai, lokacin tafiyarka ana tafiya da kai kana cewa ai maza a kai ka. Da an san inda za a kai ka da an yi gaggawa. In ba na kirki ba ne kai, kana cewa a dawo da kai, a dawo da kai. Da an san inda za a kai ka da an dawo da kai, saboda kaga sharrinka. Shi kuma wannan mai cewa ai maza a kai shi ya ga alherinsa. Dama Annabi ya sa wa gawa suna guda biyu: hutacciya da wanda aka huta da ita. Hutacciya za ta tafi rahamar Allah, wanda aka huta da kai, mutan gari sun huta da sharrinka. La hawla wala quwwata illa billah. Mutan gari sun huta da sharrinka, mutan gari sun huta da zaluncinka, talakawa sun huta da kai. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Sannan a kai ka kabari, kafin abin ne ka an aje ka a gefe, kabari na cewa da me ka zo? Kabari na cewa da me ka zo? In ka zo da alkhairi, marhaban, marhaban, marhaban. In ka zo da wani wannan, Allah ya ce a kabari ya ce maka ni ne ɗakin duhu, ni ne ɗakin tsutsa, ni ne ɗakin macizai da kunami, ni ne ɗakin baƙunci, ni ne ɗakin sharrin dukkan sharri, illa man rahimahu rabbi, sai wanda Ubangiji na ji kansa. Ta da me ka zo? A kama ka lokacin ku duba ku ga ba wai alkiyama ba ce ta tsaya, ba jahannama ce ta fito ba, corona ce aka yi, mutane suka mutu. Ɗanka ba zai iya taɓa gawarka ba, sai dai ma'aikacin asibiti. Wai ba tsoron Allah yake ba, a'a, tsoron corona yake yi. To ka san abin da yake cikin kabari? A ce ba kunama, ba maciji, ba azaba, an ajiye ka kwana 7, ba uwa, ba uba, ba mataka, ba yayanka, ba dukiyarka. Kwana 7 za ka yi kawai ka fito, sai ka yi shiri. To ka faje kenan. Corona ta hana ɗa ya taɓa uwarsa. Ka duba matsayin uwa a gurin ɗa, ko ya taɓa ubansa, corona ta hana. Sai dai a ce a yi nesa nesa, ba ma za a fito da gawarsa ba a yi mata sallah a waje, a cikin mota za a yi sallar, kuma a mota za a kai ta. Kuma masu binnewar ku ja baya duka, sai ma'aikatan asibiti sun sa wasu kaya da wasu safa a hannu da menene su za su sa a kabari. Ba fa tsoron Allah ba, tsoron corona. To me za ka tarar a kabarinka? Me kai shiri? Me ka shirya? Kama ka, daga ka, a yi zikiri, wani ɗanka yana hawaye, wani ɗanka yana murna.
Sabuwar duniya ta buɗe, zai ci gado, yana farin ciki, kukan da yake duk ƙarya. Matarka tana can, ita ma wata kukan da take ƙarya, wata kuma tana kuka na gaskiya. Allahu akbar. ‘Ya'yanka sun zama marayu ƙanana, matanka sun zama masu takaba, dukiyarka ta zama ta magada, kaifa sunanka mushi. Shikenan, da za a je ka gida kwana 7 ɗoyi za ka yi. Ba wani soyayya da wani zai gwada ma bayan Allah ya karɓi ranka a ce ajiye ka, ba mu yadda ba, ba za mu kai shi ba, ba za mu yadda ba, ku bar shi, ku rufe ƙofa, ku dawo gobe. Ɗoyi ma zai dame ku. To ɗan adam baka san yadda Allah zai da kai ba. Musulunci na ta kiranka, addini na ta kiranka, kai Allah yana kiranka, Allah yana kiranka, ka zo, ka zo, ka zo, ka zo, ka ba da gaskiya, ka ki. Allah ya ce za mu tada bayi ranar kiyama. Idan an sa ka a kabari, za ga wasu bayin Allah sun shigo kabarin. Kada ka ga wai kana cikin wani ɗan guri kuntatacce Nakir da munkaran, a ai ka fita daga awoyin duniya ka koma na lahira. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin, rana a gurin ubangijin kamar shekara 1000 ne. Ai ayyamin rabbi ne, ba naka ba ne na duniya. Nakir da munkaran tashe ka, Ubangijinka, addininka, kiblarka. Wani yi dace ma za ce me ake cewa ga wanda Allah ya aiko muku? In ka ce bawan Allah ne, manzan Allah, ce ka san Allah. Wanda ya san annabi ya san Allah. Ko makwanta sai a buɗe ma ruguri, sai ga wuta, a ce da baka ba Allah ba nan ne, amma tun da ka ba Allah an raba ka da nan. Sai a buɗe ma rahama, sai a ce to nan zaka. Allah ya min izini in gaya wa dangi, ce a'a. Allah ka tada kiyama, a ce da saura. Kaga wani kyakkyawan abu ya zo kabarinka, ya zauna da kai, yana ɗebe ma kewa har tashin alƙiyama. Kuma da yawa malamai sun tabbatar na kabari suna tambayar juna. Ai akan kai wani ɗan uwa kusa, ina wance ta yi aure, ina wani ya yi aure, ina wani mai kaza da kaza, ina kaza da kaza, suna wannan. Amma sai irin wanda suka samu rahamar Allah. Kuma wallahi malam, idan an binne wani a makabarta, wallahi duk wanda suke gefen sa sun san an kawo wani bawan Allah, an kawo mutumin kirki. Idan an binne wani, wallahi malam, sun san an kawo wani asharari. Zan ka je asibiti yanzu, ɗakin da ake aji marasa lafiya, idan an kai wani mara lafiya, duk waɗanda suke kwance sun san an kawo wani mai arziki, don mutane suna shigowa duba shi, ana kawo masa abinci iri-iri wanda shi ba zai iya ci ba, sai ce a raba mutanen da suke nan gefen mu. In dare ya yi, na kusa da shi ko na nan gefe sai su fara hira: wani daga yana ake ne? Ciran ka da ai daga gari kaza nake, wallahi wannan ma dan uwana ne ko suriki na ne ya kawo ni. Ce to Allah ya baka lafiya, to Allah ya ba mu lafiya. To in Allah ya da in ka koma gida, in Allah ya ba mu lafiya, zan haɗa ka da yaro na, tun da kana dan kasuwanci. Sai gashi nan ma ya shigo, wani wannan a guri kaza yake dan sarar kaya, yana saran buhu ɗaya ko buhu biyu, a je in Allah ya sa mun samu sauƙi a kai shi nan kasuwa, ajiye shi a nan kanti. Ai ka marar lafiya ya samu kyakkyawan makoci. To wani kuma in ya samu mummunan makocin baya iya bacci, ya dame ku da ihu da kuka da ihu da miya, kuma baya bari ku yi bacci, sai dai ma allura yi baccin. To ana buƙata Allah ka haɗa mu da kyawawan makota don albarka annabi Muhammad. Eh, Allah ya haɗa mu da kyawawan makota. Wa yawma nahshuruhum min kulli wa yawma nahshuruhum min kulli ummatin fawjan mimman yukazzibu bi ayatina fa hum yuzauna. Ana kora su, alƙiyama ta tsaya, kana cikin kabari, in ka faɗi gaskiya a ce kuma ka kwanta, in ka yi ƙarya Allah ya ce bawa na ya yi ƙarya, ya san ni, ya ce bai san ni muku da kan. Wallahi suka ɗaga guduman nan ko sandan nan suka dake ka, sai kabarin kai kama wuta.
Amma wani da zai koma, da wani zai koma, ba zai ga wutar ba. Ai ran ake wa azaba, ba gangan ba. Ranka shi ake wa azaba. Allahu akbar. To, alkiyama ta tsaya, Allah ya ce a tashi. Farkon tashi dama Annabi Muhammad. To shi ne gashi Allah yana gaya wa duniya gaba ɗaya, Allah yana gaya wa duniya gaba ɗaya halin da za a zama. Yau na shiru min kulli ummatin fawjan mimman yukazzibu bi ayatina hum yuzaquna hatta mi
حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي، قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم
ta'malun. Alkiyama ta tsaya, hatta iza ja'u, Allah ya ce har idan halitta suka zo. Ƙala, makareta wanda suka karyata Ƙur'ani, Ƙur'ani ya kira ka, ya kira ka, ya kira ka, kaki. Allah ya ce akazabtum bi ayati, kun karyata ayoyi na Alƙur'ani, kuna ganin ba hisabi, babu alƙiyama, walam tuhidu biha ilman amma za kuntum ta'maluna. Ku tsaya kun bi Allah ba, kun kyauta zato tsakaninku da Ubangiji, kun yi salloli farilla da nafila, yau ga ku a gaban Allah wajen hisabi, ya kenan za a yi?
ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون.
Alƙawlu alaihim bima zalamu, sun gigice, alƙiyama ta tsaya, babu hujja, azaba ta tabbata saboda zaluncin da suka yi wa kawunansu, sun karyata annabawan Allah. Fahum la yantiqun, ba za su iya magana ba a filin alƙiyama saboda ba su da hujja, ba uzuri. Amma sai ka ji suna cewa Ubangiji a mai da mu duniya, wallahi za mu zama mutanen kirki, wallahi za mu zama mutanen kirki ya Ubangiji. Me ake ce masu?
ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم
yu'minun. Alam yarau, shin masu sauraro ko waɗancan kafirai, mu kan mun ji mun gani Allah kuma mun yadda. Allah ya ce anna ja'alna al-laila liyaskunu fihi, mu ne muka halarci dare don ku huta a gida ku samu nutsuwa. In ba dan darajar karatu yanzu da Ramadana ba, yanzu wani ya yi bacci. Allah ce ni na halarci dare liyaskunu fi, idan ku nutsu, bayi su nutsu, wannan hara mubsira, gari ya waye kuma kowa ya tafi neman arzikin Allah. Allahu akbar. Inna fi zalika laayatin, zuwan dare da zuwa gida ka samu nutsuwa ka huta, da wayewar gari ka fita neman arzikin Allah, aya ce da qaumin yu'minun, da mutane da suka yi imani da Allah. To sai batun yau mai yunfaku fi suri, ba ran da za a busa ƙaho. To wannan su ne alamomin zuwan alƙiyama guda 10 wanda annabi ya faɗa. To Allah kai mu gobe. Salati 10 ga annabi. Allahumma salli ala Muhammad wa sallam. Fatiha salatul fatihi. Allah ya ji gan iyayenmu da kakanninmu. Allah ya sa aljanna makomar su.
Amin.
Idan mutuwar mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Shafa'atul kubra, Allah ya sa annabi ya cece mu. Talauci da kafirci, Allah ka kiyaye mu.
Iyayenmu wanda suka rasu, mai ƙulhuwallahu, Allah ka yafe musu.
Amin.
Allah ka yi musu gafara. Allah ka yi rahama kabarinsu.
Amin.
Wanda suke da rai kuma Allah ya sa baya ta yi kyau.
Amin.
Zuri'ar mu Allah ka yi mata albarka.
Amin.
Mu ma Allah ka yi mana albarka. Allah ka gafarta mana cikin waɗanda kake wa gafara dan albarka manzo Allah. Makaranta qul huwallahu uku.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد.
Da ila fa da falaki da nasi, Allah ka kiyaye mu da kiwonsa.
Amin.
Wannan san wanda ya kawo ba. Ina wanda ya kawo ayatul kursiyu? Kai da kake nan, waye kawo? Na menene wannan?
Bari sai an idan zan.
A'a, da kamun bayanin zai sai in ga jama'a baka zo da wuri ba, balle a mun bayani.
To, da'awa ce da muka kafa kan haɗin kan musulmi.
To. Na'am.
Kuma da ƙoƙarin nuna ma musulmi aibin wa'annan ƙungiyoyi da aka kakkafa da sharrinsu da haɗarinsu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya raba kan musulmi, ya mai da musulmi kamar mabambanta ne.
Na'am.
Hali musulmin duniya musuluncin su ɗaya ne.
Wato dai wa atasmu bi hablillahi jami'an.
Allah ya saka mu.
To, menene su shine Islam?
Muhammadu.
Muhammadu Rasulullah, bin tafarkin sunna a ƙarƙashin Islam, Muhammadu Rasulullah, Islamu ɗoɗar kuma sak, ba ko ba ƙungiyanci, ba ɓangaranci, ba son zuciya. Kun ga wato kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah ya sa mu a ciki. Allah ka haɗa kan waje guda don albarka annabi Muhammadu. Allah, wannan yage-yage da muke ta yi a junanmu na ƙiyayyar masallatai da makarantu da bin kaza da kaza, Allah ka mana ƙarshen sa don albarka annabi Muhammadu. Li ilafi da falaki da nasi. Tun da ga lambobin waya zan nemi ƙarin bayani. Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. Allah ya ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya.
Amin.
Allah ya kwanta mana da hankalin mu. Allah ka yaye mana abin da yake damun mu. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye bayan mu. Allah ya tsare mana mutunci da imani da addini. Da ilafi da kulhuwa da falaki da nasi. Yau azumi nawa? Allah ya ba mu wuciya lafiya. Allah ya karɓa azumin mu. Allah ya sa mu cikin waɗanda yake wa gafara. Allah ka yafe mana. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Abubuwan da suke damun mu Allah ka mana maganin sa. Allah ka yaye mana, Allah ka yafe mana. Allah ka gyara zukatan shugabannin mu. Allah ka gyara zukatan shugabannin mu. Allah ka mana zabi na alkhairi. Allah, abun da yake damun mu, Allah, ba ruwa, ba wuta, ba kwanciyar hankali, ba abinci, Allah ka yaye mana. Allah mun tuba, Allah ka gafarta mana. Allah ka gyara zukatan shugabannin mu. Allah ka hada su da mutane nagari wanda za su taimaka musu dan albarka annabi Muhammad. Bi sirril Fatiha. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم ولا الضالين. الله كمان غفر.